Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, ina duba. Uba ana shige ta ban saba. Karayyar arziki a ina duba. Talauci sauƙinsa ban samu ba. Gacin yau na gobe ban samu ba. Wata goma ban biya kuɗin haya ba. Jarabta rabu na gani na karɓa. Tumata ta ya zan yi ta raba. Bata tuna damuna cikin daula ba. Bata tuna damuna cikin harraka ba. Masifa bala ita ita mun ba haiba. Wasu in sake ita ne ko ba zan iya ba. In zan zo gidana da ita ke fargaba. Munafukai suna.
Kai malam dakata. Zaman da nake da kai a cikin gidan nan ya ishe ni haka. Ba ci ba sha, ba ka tufata da ni ba, ba ka min sutura ba. To bari in gaya maka ji. Wallahi sai ka sauwaƙe min a cikin gidan nan dan ba zan iya zama da kai ba.
Maryam, da bakin kike faɗan wannan magana? Yanzu zaman da za mu yi da ke a cikin gidan nan kenan? Saboda talauci na abin da ya fito daga bakin kike gaya mun?
Saboda talauci na ba kya bani haƙƙi na na aure? Saboda talauci na idan na yi sallama ba kya ansa? Kar ki manta lokacin da nake da arziki ba.
Lokacin da kake da shi da yanzu da bambanci. Ka gane ko? Kuma ma barin gaya maka, ni lokacin da na aure ka ba san ka nake yi ba. Biyayyan iyaye ne kawai yasa na suke zama da kai a cikin gidan nan. Saboda haka ba na son ka.
Haka zaki ce? To wallahi ni kuma ba zan sake ki ba. Idan na sake ki, ina zan samu kuɗin da zan auri wata?
Wallahi tallahi sai ka sake ni.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle. Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle ga. Wayo ni, wayo ni ka ina duba. Uba na shige ta ban saba ba. Karayyar arziki aka ina duba.
Maryam, Maryam, to na zo wajen ki.
Ke har wace ce za ki shigo min cikin gidana ba tare da sallama ba?
Ai sallama ma ba ya zama wajibi ne. Kin gane? Don kawai da sallama ya zama wajibi ne. Ke har wace ce da zaki zo ki sa dan uwana a gaba, ki hana shi rawar gaba? Ba akan shi aka fara talauci ba, kuma ba akan shi za a dina ba. Kin gane?
Ok, rashin kunyan taki har ta kai haka ko? To bari in gaya miki, da ke da dan uwan naki Ahmad, idan har kin cika yar halak, ki je ki sa shi ya sake ni. Idan kuma bai sake ni ba, ya dinga fuskantar barazana da cin mutunci da wulakanci a cikin gidan nan kenan. Kina ji ko?
Ƙarya kike, Ahmad yana ƙoƙari akan ki, dukiyarsa ma kike karar shi butul kawai. Wallahi in banda alƙawarin da ya ɗauka mai iyayen ki, wallahi da tun ma ya rabu da ki.
Abin da zaki ce kenan, ba ki san da wa kike yi ba. Dan Allah dan Annabi, ki sa yau ɗin nan Ahmad ya sake ni. Idan kuma bai sake ni ba, Ahmad ya dinga samun barazana a cikin gidan nan kenan. Kuma bari in gaya miki ji, duk zuri'an ku in ban da kaddara babu abin da zan yi da Ahmad. Fita ma gida! Mara kunyan banza, mara kunyan kofi. Karamar wainan da kasko bai isa ya gaza ta ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ka turo min kanwarka ne saboda ta ci min mutunci? Har tana gaya min maganar da ta ga dama a cikin gidan nan? To bari in gaya maka, wallahi ba za ta taɓa sakuwa ba. Saboda ni ba son ka nake ba na aure ka. Tausaya maka nake yi, kuma abin da kake da shi da na aure ka ya riga ya ƙare. Ka gane ko?
Dakata, sake min riga.
Ba a sake ba.
Ba za ki sake ba?
Ba za a sake ba.
Ki fa sake min riga.
Dalili nake so ka sani.
Addini ya hana dukan mace, ki sake min riga.
Ba zan sake ba.
Wallahi idan kina cin kasa ki kiyaye ta shuri. Daga yau kin fara ganin masifa da bala'i a cikin gidan nan kenan. Idan kin so a zauna lafiya, a zauna lafiya. In kin so a yi masifa, a yi masifa.
Ina so in gaya maka sani da kyau. Ihu bayan hari shirme ne. Ya kucin kuturu kuwa ba zai taba min illa a jiki ba. Harara a duhu kuwa ya zama shirme. Saboda haka idan baka sake ni ba, ba zan taba daina tayar maka da hankali a cikin gidan nan ba.
To ba zan sake ki ba. Idan kuma kin isa ki ɗauki kafa ki ki fita.
Wallahi baka isa ba.
To mu zuba mu gani.
Na iza ta taɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kowa gidan ne?
Haba Malam Mudi, haba Malam Mudi. Tunda kaga kai ta sallama kai ta sallama ba an samu ka ba, ka san cewa mai gidan ne baya nan ko?
Waye mai gidan? Na ce waye mai gidan da ya wuce ni? A har kun sai gidan ne?
Mudi, Na fuskanci cewa fa kai ba ka fa da mutunci fa. Kana ji? Kuma duk rashin mutuncin naka ma akan wani ka daura. Har wannan gida ne da har zaka zo kana daura mutane, kana daga mutane murya cikin gidansu? In aka binciki ka'idar musulunci, kana gadaran gidanka ne ma, to bari in gaya maka ka taka dokar musulunci.
Akurkin kaza ne. Na ci akurkin kaza ne. Eh lallai, to bari ki jin gaya miki, ba zan tsaya ina faɗa da mata aure ba. Ke baki ishe ni tsaya ina magana da ke ba. A matsayin ki na mata aure, ni shi mijinki na zo nema, kuma ki faɗa mar idan bai kawo min kuɗin haya na ba zuwa gobe ƙarfe 7, kayan ku a waje. Kayan ku a waje na gaya miki.
Ai baka san darajar mata auren ba, da ka san darajar mata auren ba za ka shiga min gida ba sallama ba.
Ke na lura baki da kunya ko? Eh? Iya? Lalle matan na ba ta da mutunci, na ga alama.
Gidan lalle, gidan lalle.
Kin ga ƙawata, wallahi duk abin nan ya dame ni. Kullum daga ya ce in yi haƙuri yau babu, gobe ya miƙo min 300, jibi a ce 250. Ke bari ga mi ƙarewar ta har ₦50 kike ba ni kuɗin fefe. Dan aukan nan mara ake yi. Yanzu kina ganin ina zuwa biki? To na ce fa ni ma ban samu ba. Ballantana in ce wai ina sa rai da kuɗin biki da zan yi anko ko kuma zan kai kuɗin fefe.
Ƙawata kenan. Wallahi mamaki kike bani. Kin ga abin da yasa nake zama da mijina lafiya?
Sai kin faɗa.
Wallahi dan yana da shi ne. Ranan da ta ƙare mai, wallahi ba zama da shi zan yi ba. Ko kawai ina so in baki shawara. Ai saki.
To munafuka, na ganin ki ba alheri ba, tashi ki fita ko karere yaki. Munafuka. Munafuka.
Ka koran min ƙawa ko?
An kore ta din. Ke ba za ki gaya mata ba ma saboda baki da kunya, ki gaya mata mijinki na ciki ta sassauta kalamanta?
In gaya mata kana ciki.
Eh, saboda an saba da gulma.
Abin da zaka faɗa kenan?
An faɗa miki da kyan.
To bari in gaya maka ji. Idan ka kora min ƙawa, akwai taka damuwar. Malam Mudi ya zo cikin gidan nan yana neman ka. Saboda haka sai ka san yadda za a yi yau ba inda za ka yi sai ka fita ka jira shi.
Malam Mudi. Matata, dan Allah in ya sake dawowa ki ce mishi bana nan na yi tafiya. Dan Allah, saboda ba shi da mutunci mutumin nan wallahi.
Kai kake tsoron shi, ni ba na tsoron wani Malam Mudi da kake gudun mai kullum ka san zai zo sai ka kama hanya ka gudu. Ni ba wannan ba ma. Ka san cewa Amir ina bai da lafiya? Saboda haka za ka ban kuɗi ne in kai shi asibiti saboda na gaji da ganin shi a haka. Sannan kuma za ka ban 500 zan yi cefane da shi. Kuma ya zama dole yau ka ban kuɗin nan.
500? Cefanen sati zaki yi 500?
Wallahi ba zan karɓi 250 ba haba.
Ba za ki karɓa ba.
Kullum jiya yau ba canji ba zan karɓa ba wallahi.
Ba kya so?
Ba na so.
To ni za su mun amfani.
Maidawa za ka yi?
A to kin ce ba kya so.
A ba ni to.
To shikenan.
Ba ni.
Sai na dawo.
Ba za ka jira shi ya zo ba?
Sai ki yi.
To wallahi ɗaukan gare na zan yi bar gidan nan. Ba yadda za a yi haɗu da Malam Mudi yau a cikin gidan nan. Na gaji da ba shi haƙuri ina matar aure. Kullum a ce ina waje.
Magana kike yi?
A sannu na ce.
Yau Ahmad, dama kai nake jira a nan.
Na'am?
Ahmad.
Sannan Alhaji.
Yawa, hannu. Dan dama da baka fito ba yanzu zan shiga cikin gidan ne yanzu same ka. An faɗa maka sako na jiya?
Eh.
Dan na zo gidan nan matarka ta mun rashin kunya jiya.
Eh?
Eh.
Ta gaya mu.
To ba ni.
Ta gaya mu. Malam Mudi dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ni dai yanzu ba ni da kuɗi. Wallahi abin da zan ci ma yanzu ba ni da shi. Kaga gidan nan waye shinkafa ɗaya babu. Ka san yanayin yadda ka san take. Ni yanzu ma da zaka taimaka ka bar rancen 200 wallahi.
Eh? In baka rancen 200?
Wallahi ina so.
Saboda rake asara? Ka hana ni kuɗin haya wajen wata 9 kuma ka ce in ɗauko ina in baka? To ba ruwana da wata damuwarka, Ahmad. Alfarmar da zan iya maka ɗaya kawai zan baka sati guda. Wallahi in baka bani kuɗi na ba kayanka a waje zaka zo ka same su. Ka san ban da mutunci wajen kuɗi.
Sati ɗaya Alhaji.
Kaga tafiya ta.
Yawwa. Sati guda. Yanzu sati ɗayan dai ba kaina zan siyar ba yadda muke ciki a ƙasar nan, ta ina zan samu kuɗin da zan ba da kuɗin hayan gidan nan. Kai. Wallahi so.
Wayo ni, wayo ni ka ina duba. Uquba ana shige ita ban saba ba. Karayyar arziki aka ina.
Ahmad. Mubarak.
Lafiya?
To ina fa lafiya Mubarak. Ka san irin halin dai da nake ciki. Da dai kuɗin nan an ɗan riƙe, yanzu karayar arziki ta zo. To ni yanzu babban masifa ta da bala'i shine idan na doshi gidana, wallahi tallahi masifa kawai nake gani, ba wani kakkautawa. Matsala ta yanzu wallahi mata ta sa da gaba saboda ba mu da kuɗi. Masifar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Saboda ba ni da kuɗi. Kuma ka san Amir ba shi da lafiya. Ko sisi ba ni da shi. Abin da na tashi da shi ₦50 na siya siga na ba su su sha su karya da safe. Kai.
Ahmad, kar ka damu. Wannan jarabawa ce. Komai zai wuce. Yanzu na dan da riƙe wannan 3,000 ka kai Amir asibiti. Kuma ka san su da yawa abin da yake haddasa faɗa tsakanin mata da miji rashin abinci ne.
Gaskiya ne.
To wannan Allah da zan saka wannan.
Na gode.
Amma wannan ka riƙe ka kai shi asibiti.
Na gode. Allah ya rufa maka asiri. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Na gode sosai.
To su yaran nan har yanzu ba su zo ba?
Munafurci ku bar shi bai tsari ba. Ku hali na kuna ga bai canja.
Daurewa yau za ka yi ka sha maganin saboda ni jikin kan nan gaskiya ban gane masa ba wallahi tallahi. Kaji?
Na sata sa taɓa ku daina ba. Gidan lalle ku nazari ku yi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. A lallai kam su Turai manyan gari. Ya aka yi?
Lafiya kalau.
Ikon Allah. Turai kenan.
Wato
Tun Amir na jinjiri ban gan ku a cikin gidan nan ba sai yanzu. To yanzu kun me ya kawo ku, da me kuka zo?
Lallai kware ko baki manta ba. Wallahi daga gidan su Hadiza muke, mun je lalle ne, Hadiza wai ta daina, shine muka ce to bari mu biye miki mu duba ki.
Kuma dai?
Lalle kam. Banda rashin hankali na Hadiza. Tana ɗan lallanta tana samun kuɗi, don miji ya ce ta daina sai ta daina saboda biyayya.
Miji? Ai kwa za ta ga biyayya. In dai biyayya ne za ta gan shi. Ga nan ina nan ina fama da fakara'u. Ba kuɗin cefa ne, babu duk wani abin da miji yake mata ban san shi ba a cikin gidan nan yanzu. Tun da arzikin shi ya ƙare, babu abin da yake tsina min a cikin gidan nan. Kin ga kuwa ni da na samu wannan lallan da ake yi da mata. Kin ga kuwa ai da na fara yi. Ko zan toshe wata mafakar.
To kin ga ni da mai gidanki zai yarda ne. Sai na koya miki, kin ga in so sai ki fara yi. Sai ki tambayi izinin sa ko zai yarda.
Wa yake ta mijina? Ni fa da shi da babu yanzu ni duk ɗaya na ɗauke shi saboda ni ban ɗauke shi a matsayin miji ba. Mijin da bai san cin ka ba, bai san shan ka ba, bai san suturar ka ba, sannan ɗauke shi a matsayin miji. Kin ga in za ki koya ma lallan nan, ki koya min ki dinga zuwa. In ma ni zan dinga binki, wallahi zan dinga ɗaukan gyale na ina zuwa saboda ban ɗauke shi a matsayin miji ba.
Bar wannan maganan, to ya ji me ya sami Amir ne?
Kin ga yanzu nan na gama bashi magani, zazzaɓi yake yin gaya miki asibitin ma ba mu samu ruwa ba, kemis na kai shi aka ba mu magani.
Amir? Sannu ko? La, kin ga jikin shi yayi zafi fa sosai.
Eh, jikin shi ya ɗime yanzu ma ya ɗan yi sauƙi akan jiya, jiya ba mu yi bacci ba fa.
Sannu.
Kai Maryam, wallahi mutanen Allah ba su kare ba a duniya. Yau ɗin nan da safe ba na fita ba ina ce miki ban da ko sisi. Ina abokina Mubarak ne walda. Wallahi yau na je na kai mishi dan complaint. Kin ga ya bani 3,000. Kin ga ya ce in yi cefane sannan in kai Amir asibiti. Wallahi yana da kirki, Allah ya mara albarka. Ki taya ni masa addu'a.
Ikon Allah. Ai sai ka gaya min cewa maula ka fara da roƙo. Baka san ka je ka nemi naka na kanka ba. Ko? To bari in gaya maka abin da baka sani ba. Daga yau a cikin gidan nan ina so in sanar da kai cewa lalle zan fara yi a cikin gidan nan saboda kaka ga canji.
Amma gaskiya baki da kirki Maryam. Wallahi a cikin mata ma daban kike. Irin ku ne kuke jawa ake tsine wa mata. Mutum ya mana alheri ki zo kina faɗan irin wayannan maganganun?
To bari in gaya maka ji. Wallahi tallahi baka isa ka hana ni sana'a a cikin gidan nan ba. Saboda babu abin da kake tsina namun a cikin gidan nan in ban da yunwa da bakin talauci da kake da shi a cikin ta.
To an zo gurin rago ya zo mayan kansa. Wallahi ni da ke yanzu muka sa kafa na rashin mutunci a gidan nan, dan halarta fasa. Dan akuya siyanka. Allah ya baki sa'a, ni ma Allah ya bani sa'a.
Abin da zaka ce kenan?
An faɗa miki.
To wallahi kai ma baka isa ba, kuma sai na yi sana'a cikin gidan nan ko ka ƙi ko ka so.
To ki je ki kai wannan ɗanki ne?
Ai abin da aka ce kenan?
Eh, ɗanki ne?
Ɗana ne mana.
Ɗanki ne?
Ɗana ne.
Tashi.
Na mun suna. Yawwa. Sunan shi Amir ba Idiyu ba.
In ka ubansa ne, ni uwarsa ce ai.
Ko kotu muka je ɗana ne.
Gaba. Munafukai suna iza ta taɗi ba. Alakai yayyafi na sauƙi a gidana.
Nan ne mana, shigo mana.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle.
Ni nake gani haka. Anya kuwa nan ne ake yin lallen?
Nan ne mana, baki ga abun a waje ba?
To, kuma haka ne fa. To mu karasa ciki.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Alaikum. A'a, yau kan na da manyan baki a ciki. Sannu sannu.
Ayyo na kai na duba, ƙuba ana shige ta ban saba ba, karayyar arziki aka ina duba, talauci sauƙinsa ban samu ba.
Gacin yau na gobe ban samu ba. Wata goma ban biya kuɗin haya ba. Jarabta rabu na gani na karɓa. Tumata ta aya zan yi da ita raba. Bata tuna damuna cikin daula ba.
Ca! Lalli kuma? Amma Maryam ta yi kuskure. Ko da yake tunda har ta riga ta sha alwashin za ta yi, kawai ka zuba mata ido.
Ai ni Mubarak na riga na yi gama yanke hukunci. Abin da ta ɗauka za ta yi ta yi, ni ma abin da na yi niyya zan yi wallahi sai na yi, ba zan bari ba.
Wani abin takaici shine irin matan da za ta dinga shigo maka da shi gidan. Da na banza da na gari da irin sisi ɗin nan duk za ta dinga shigo da su cikin gidan nan.
Ni dai haka Allah ya kaddara mun sai na auri Maryam. Amma ban da jarabawa ni da tuntuni na saki Maryam wallahi. To amma in sake ta ma yanzu ina fama da abin da zan ci, ina na samu kuɗin da zan sake wani aure? Dole in haƙura.
Ahmad, inna Allah ma sabirin.
Wannan haka yake.
Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ya da za ga biyan buƙata. Allah ya sa, Allah ya sa Mubarak za ku.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle.
Dama na gaya miki ai ta iya lalle, shi yasa na tilasta miki mu zo nan.
Ai har sai kin gaya min, bayan gashi ina gani ana zizara min a hannu. Ai ni da kika gani, ni da wancan gidan har abada. Ai yanzu ga ni ga Maryam.
Amman gaskiya Maryam kin iya lalle. Sai ku ce ba ni na koya miki ba, har ma kin fi ni wallahi.
Turai kenan. Wallahi kin ban mamaki. Ke ma kin sani cewa tun muna yara idan na sa kaina abu wallahi sai na yi sai na yi. Balantana wannan abu da ya kama na neman kuɗi, ni kin san take ta maganan kuɗi yake fa ina gurin. Kin gane ko?
Gaskiya ne, kin ci gaba.
Bayan yanzu duk garin nan babu wanda ya kai ki iya lalle ƙawata. Ai ke nan wanci.
Kuna dai fasa mun kai da yawa.
Kuna ban mamaki. Wai kun manta wace ce Maryam? Tun muna yara in ta ce sai ta yi abu sai ta yi ne ai.
Lalle, gidan lalle.
Salamu alaikum. Mai bibiyan samarin mutane ana tura musu message.
Kin ga, ke kuma da wa kike yi?
Na san kanta.
Ke da ni kike ko da waye?
Da wanda ya ƙara.
Ni na turo mishi da text message? Ke kika san wancan ko ke da shi kuka san wancan? In yi me ni na biyo shi ko shi ya biyo ni?
Ni ma na gani a rubuce irin bibiyan ki da yake yi message kullum yana shigowa. Kin ɗauka ban sani ba. Daga ajiye waya a ɗauka a zarewa mutum namban saurayi a dinga kiran shi. An yi kwantai ana bin na mutane.
Ai ƙawata, kin bani kunya, kin bani mamaki. Ni ban ga abin tada hankali a nan gurin ba. Ki dube ta fa. Dube ta, me aka yi aka wannan abin karan kaɗa miya?
Kun ga ku dakata dan Allah. Kar kowace ya ta mun faɗa a gida. Abin da ya kaku lalle ne, saboda haka idan na gama muku je can ku je ku yi, amma ba a nan ba. Kun ji ko?
To ai da sai ki dinga tantance waɗanda za su zo lalle gurin ki. Kin zo kin haɗa da barayi da munafukai da masu kashe aure da wayanda suke ɗaukar wayar mutane suna sacin numbers, ba dole a duka faɗa a gidanki ba.
Wallahi sai dai ke a wasan da ke a gidan.
Gode wa Allah wannan aure miki miji ma.
Nawa kike kawowa? Wallahi na
Dan Allah dan Annabi ku tattara ku tafi, ni na haƙura da lallen nan.
Ka shiga gidan nan kamar filin dambe, kullum ka ce na ce wannan ta shiga wannan.
Ina ganin ƙoƙarin ka.
Ya zan yi? Ya zan yi?
Sai zan ce Allah ya kara ma juriya.
Amin.
Da kuma dangana.
Amin.
A taɓa yin haƙuri ba yi nasara ba.
Gaskiya ne.
Insha Allah kana ɗaya daga cikin masu nasara.
Amma dai kai. Na.
Da duk haƙuri na ban kai ka ba.
Sai a hankali. Wallahi abin da ya babu daɗi gaskiya. Wallahi. Saboda ni wani sa in na doso gidan ma gabaki ɗaya sai in ga kaman
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na wuni.
Na gajiya.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Ina fata ka ga abin da na gani.
Ko dai ka kyasa ne.
Ai wannan ya wuce kyasa ba.
Ko dai za ka shiga daga ciki ne.
Ai ni da zan samu wannan shi kenan matsala ta ta. Wallahi.
Wace ce next?
Baiwa Allah, ke kuma ina za ki?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da ƙawata za ki zauna kin ji?
A cutan ta matse mata.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya.
Na Allah na ake lalle?
Eh, nan ne.
Ke ce mai lallen a cikin ku?
Ni ce.
Dama na zo ne ki min lalle. Kuma gashi na ganki da jama'a sosai. Amma ba damuwa, insha Allah gobe zan zo sai ki cancaɗa min lalle.
To shikenan, babu matsala, amma idan zaki zo gobe ya kamata ki zo da wuri saboda gidan lallen namu ana cika da yawa.
Ba damuwa, ai na gani.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
A bari ya wuce shi yake kare gwangwani, gaskiya ne.
To, na gode. Sai an jima.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle.
Yarinyar mai zafi. Ai ba ta da babban suna.
Me sunanta?
Za ta suna.
Zainab.
Halima gimbiya, Halima mai rama, ke jarmamuwa, Halima ta so sarauniya.
Gafara ne dan ba zan yi sallama ba.
Kwarto? Kwarto?
Kwarto?
Kwarto, in ban da kai jahili ne malam, ya za ka shigo mana cikin gida babu sallama, kuma ka san gidan matan aure ne nan. Ba faga da mutunci fa.
Wanda ke ce jahila ko? Na ce ke ce jahila. Yawwa, gidan na wanne sai na zo na sallama ni da gidana? Kuma ba da ke nake ba, wajen mijinki na zo. To bari mijinki ya zo, wannan tsarin da aka yi na banza da wofi ba zan yadda ba. Dole a sake sabon tsari. In je kin kawo wa'yansu 'yan mata, in gaskiya ne duk a ce suna gidajen mazan su mana.
Kaji malam, wai ana gaya maka gaskiya ka zo ka wani shige ma mutane gida. Matan aure ne fa a nan malam, ya za a gaya maka gaskiya ka kira wani gaya mutane wai gidanka? In gidanka sai menene? Eh, ai doka ba ta yadda ka shiga gidan matan aure hakan nan ba. Ana gaya maka magana ka siya kana wani gaya mutane wai gidanka ne.
Ke kuma asuwa?
Eh?
Wannan mutumin bai da mutunci. Da yana da mutunci zai yi abin da ya yi ne? Maryam, anya ko wannan ba kwarto ba ne?
Kwarto ne.
Aljani ne ni nace. Nace aljani ne.
Wannan mutumin ka raina mana hankali. Har kawai ka tashi ka shigo mana cikin gida muna matan aure, na rantsi da Allah ko ka fita ko mu sa maka iyun kwarto ya shigo mana cikin gida.
Ai ba bai zafi, zan tafi dama wanda na zo nema baya na.
Kwarto, kwarto, kwarto. Ina ɗauka ma wallahi. A ya isa ya shigo mutane gida tsabar rainin hankali, yanzu na fara lalle a cikin gidan nan. Yanzu ma kun ga na yi odan wasu ne, ku yi haƙuri ku dan jira kafin a kawo.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan
Wai yanzu dan Allah nan gidanku ne?
Gidan lalle.
Gidajen mahaifina wannan ba komai ba ne.
Allah sarki. Sai na gani kaman ba za a bari in aure ki ba.
Wani irin bara a bari ka aure ni ba? Dan Allah kar ka bani dariya. Ni fa idan na ce abu ba a musu. Sai dai in kawai ban nuna abin da nake so.
Ke Zainab, ina Emeka mai gadi?
Eh, yanzu nan na ake shi nan ƙasa, ba wai nisa yi ba. Amma yanzu zai dawo.
Alhaji, na wuni. Na gaji.
Ki zo, ina son ganin ki.
To kawo.
To Zainab, ni barin zo in koma. Amma wannan mahaifinki ne?
A'a, ba mahaifina ba ne, wan mahaifina ne.
Anya kina ganin zai barin aure ki kuwa?
Haba, me zai hana? Ni fa abin da nake so shi yake so.
Ni zan zo in koma tunda na ji ya ce yana so ya ganki ko. Allah ya sa dai lafiya.
Ga wannan sai ka
A'a, na gode. Na gode.
Jarabta rabu na gani na karɓa. Tumata ta aya zan yi.
Wane ne na ganki da shi a tsaye?
Abba, Ahmad.
Ni menene matsayina a wajenki?
Babana.
Ƙarya ne. Inda kin ɗauke ni ni babanki ne, ba za ki min haka ba. Wataƙila ba ki san irin tarihin da zuri'anmu take da shi ba ne. Shi yasa kike haka. Wataƙila ni ba ki ɗauke ni mahaifinki ba saboda ba ni na haife ki ba. Wataƙila kina ganin a ranki ke kin kawo yadda za a yi ki yi abu raɗin kanki. Kin taɓa aure a rayuwarki? To ni ne zan miki aure kuma ni ne matsayin ubanki. Me yasa haka ya faru?
Abba, ka yi haƙuri, ba haka ba ne. Wallahi ba mu daɗe da haɗuwa da shi ba, shi yasa ban faɗa maka ba.
Duk lokacin da kika samu wani wanda yake son ki, ni ba zan hana ki ba, saboda abin da kike so shi nake so. Kina ji na ko? Kuma shi Ahmed ɗin ki gaya mishi cewa idan da gaske yake yi to ya turo magabatansa. Kin ji ni ko?
Na gode.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan
San da zuwa, mai gida.
Yawa, sannu, ya gidan?
Lafiya kalau, ka zo lafiya?
Lafiya kalau.
Mai gida, ina fatan ka kawo mana kuɗin cefane cikin gidan nan. Saboda ga baki ɗaya kwata-kwata na gari da ci da makahon doki, saboda na ga kwata-kwata ba shi da riba.
To banda abinki, ko da an fi kare iya kwanciya, ai ba za a fi shi mayafi ba. Me kike ci na baka na zuba gashi? Yi wannan.
Menene shi kuma wannan ɗin?
Kuɗi ne. Kar ki tambaye ni daga ina na samu, ki tambaye ni ya za a yi da su. Ina so ki dan jalabta kuɗin nan, kin gane, ya kai mana kamar sati 2 ana dan cefane kullum. Kuma sannan ina so in gaya miki, na lura aikin gidan nan ya fara miki yawa. Zan kawo miki abokiyar zama. Ma'ana nan da sati 2 zan yi aure. Kin gane? Eh, zan zo, kin ga ke kina abubuwan ki, ita ma tana abubuwan ta.
Ki me? To wallahi mai gida baka isa ba. Dan ni ko ki na gani a cikin gidana ina kishi da shi, balantana wai kishiya aboki ya zama. Ce maka ne aikin da nake a cikin gidan nan ya min yawa? Ko kuma ce maka ne ba zan iya ba ne? Wallahi tallahi mai gida baka isa ka kamun wata a cikin gidan nan ba. To bari in gaya maka ji. Idan kana gadaran ka kamun kuɗin da ba su taka kara sun karya a cikin gidan nan ba ne, to wallahi ka sani baka isa ka kamun wata a cikin gidan nan ba.
To na nawa kuma an ce da kuturuwa sunanka, aikin gama ya riga ya gama.
Ai wallahi tallahi baka isa a cikin gidan nan ba, bari in gaya.
Zama da kishiya tilas ne ba da uwar gida na.
Ya aka yi? Barka. Ina za ku je haka?
Gida wallahi.
Lalle kada har kun gama kenan za ku tafi.
Mun gama kenan.
Mun gama.
Za mu wuce.
Tuntuni nake cewa ta tashi mu tafi, ta zauna gulma. Kin gidan.
Lalle cikin gidan ne daɗin hira ne da shi, ke kin sani.
Lalle kan kun gani kuma yanzu nake zuwa.
Ai ki je kawai ku ci gaba da gashi.
Mu yanzu ma za mu fara, to sai an ji mu.
Sai Allah ya ƙara sada mu.
Yawwa.
Gidan lalle, gidan lalle.
Ai ni gaban ki na ɗauka ma kin yi zuciya ba za ki ƙara dawowa gidan lallen nan ba ne.
Wai don wayannan ƙananan kwarin sai na kasa zuwa gidan lalle, zuwa na yi ma domin su.
Wallahi ba na son fitina, duk inda take ba na son.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, see baby.
Sannu ku Hajiya Maryam.
Na'am.
Ya kike?
Lafiya kalau.
Yau sai kika gani da sassafe.
Ai kam gaskiya kin cika alƙawari.
Kin san me yasa na zo da sassafen nan? Saboda duk wacce za ta mun lalle yanzu ba na jin daɗi in ba ke kika mun ba.
Wallahi ku dai kuna fasa min kai da yawa.
Ba haka ba ne, kuma kin san wani abu, lallan yau da nake so ki mun, za ki tsantsara min ne wanda baki taɓa ma wata ƴa da take zuwa gidan nan ba.
Kar ki damu, insha Allah zan miki lallan da duk wanda ya ga lallan nan sai ya ce ya masa kyau.
Ke kuma sai ki buɗe jakanki, zan cika miki shi da kuɗi. Da Allah san mun buta ɗan shiga fitsari.
Okay, zaki zaga ne? Turai kamar akwai buta a kusa da ke, ana ɗan miƙa mata.
Yawwa, na gode.
Ai baki sani ba, ni rigima kwata-kwata ba san ta nake.
Sannan kamar wayan tunanin ko in ɗaukan mata ne.
A'a, ba sai kin ɗauka mata.
Akan me zaki ɗauka mata waya? Kawai ki bar mata wayan ta ci gaba da ringin.
To ni wai in ɗaukan mata ne don ba ta
To sannu, gashi na gode.
Hajiya Zi, ga shi kina da missing call a wayan ki fa.
Misko?
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Zainab kenan. In banda abinki wayan ki ya ringi na ɗaukar miki, ai ba yadda za a yi ba kenan a ɗaukar miki waya ko?
Hello baby. Na'am. Wallahi na zaga ne, kar kai fushi. Haba masoyina, haba ruhina. Kai fa ka riga ka sani kai ne farcen susar raina. Wallahi tallahi kar ka damu.
Tabbata kana so na, ni ma kuma ka san ina son ka. Sosai sosai. Allah ya bar mu tare. Kai ma ka sani, you are my darling love. I love you. Yanzu karka damu, ina gidan lalle, ina fitowa zan kira ka. To shi kenan.
Ki ce ke da ogan ne.
Wallahi kuwa.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Turai? Wani abu kuka manta ne?
Eh, mun yi mantuwa. Na zo miki da albishir, ban san ko za ki iya ɗauka ba.
In ban da abinki Turai, ko ma menene ai zan iya ɗaukan shi, ko ba haka bane? Duk ko ma menene ki faɗa ina da daidai da zan ɗauke shi.
Ko kin san cewa ɗazun wayan da Zainab ta ɗauka da Ahmad take waya?
Dakata. Ba na son munafurci da gulma. Gidan nan kika ganshin nan lalle nake yi kawai a gidan nan ku fita. Ya za a yi ki kama maganar mijina ki ce mu da shi take waya? Hankali na zai ɗauka ne?
Munafurci.
Kuma mun kawo miki gulma, kina son ki sanyaya mana gwiwa? Kin san gulma ajali ce, idan ba a yi ba mutuwa ake yi.
Ai sai dai kuwa ku mutu. Dan babu yadda za a yi mijina ya ci amana na, na yadda da shi 100%.
To tsaya ki ji. In kina so ki tabbatar da haka, gobe ai tana dawowa. Ko? In ta zo gobe mu mata duk iyakan wayanmu mu ɗau wayanta, sannan ki tabbatar cewa da Ahmad take waya.
Caɗi ne.
Kawata, tare ki ɗau mataki, kin ga tafiyar.
Munafurci ku bar shi bai tsari ba. Ku hali na kuna.
Har ni Ahmad zai ma haka? Yaushe ka fara? Yaushe ka iya? Ni ce fa Maryam. Abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan wallahi.
Ku daina ba. Gidan lalle ku nazari ku yi duba.
Da Allah ki dan ban wayan ki, waya na babu caji a ciki, ina son in maki call.
I'm out of units.
Serious?
Minutes.
Maryam, ga waya ta sai.
Muna ta kira a gare ku ku iyo tuba. Idan kun ki ƙarshen ku ba zai yi kyau ba. Sanan kuma na dama ba kwaƙi ba. Munafurci ku bar shi bai tsari.
Kai kai kai, Maryam, me na miki zaki mare ni? Bala'i.
Ƙaunar junan kuna gaba kuka.
Allah ya tona asirinki. Har ni zaki malallabin biri? To ina so in gaya miki, ba ƙaramin ganganci bane akuya ta sa bakinta a dusar take gaban kura. Bari in gaya miki, ki gaggawa rabuwa da mijina, idan ba haka ba wallahi sai kin gwammace shiga rumbun atifa da bakin wuta.
To bari ki jin gaya miki, babu juyayi ga falken da ya hangi zuma a bishiyar ɗorawa, domin kuwa ba kasafai idan ya haɓaka karanta yake harbawa ba. Wallahi ke baki isa ki hana na auren Ahmad ba. Ko an gaya miki tuwon ƙasa na maganin yunwa ne? Ai kin riga kin samu wannan daman a baya, yanzu ya riga ya wuce.
Gidan lalle, mu je gidan lalle, mu je gidan lalle.
Sai ki je ki karasa barbaɗa ki, amma mijina ya fi ƙarfin ki har abada, bari in gaya miki.
Lalle, mu je gidan lalle.
Ai ganwa da aka yi yunwa. Kin ga halin kowa ya nuna halin shi. Auren ba za a yi ba, ki sha kuruminki. Za mu shiga mu fita, abin da zai faru ya faru, in ya so ma in za a rasa rai ne, auren nan ba za a yi shi ba.
Muna
Turai, barin gaya miki ji, babu wani maganar aure, saboda na fi ƙarfin yarinyar nan, na fi ƙarfin saninta. Ƙarya take ta shigo har cikin gidana ta san sirri na, sannan kuma ta ce ta auri mijina. Wallahi ƙarya ne.
Kwarai kuwa, Maryam, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Sai mun shiga mun fita. Ina dai aure ne, to ta shigo mu gani.
Ai babu yanda za a yi wannan fakarar ta shigo min cikin gida. Ina nan da raina, sai dai an haftar da gawata.
Wani ina Amir ne?
Amir yana ɗaki yana bacci.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu. Gidan nan.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle.
Ina za ka je? Wallahi Allah ya tona asirinka a cikin gidan nan. Me kake nufi? To wallahi tallahi na ɗauki alwashi. Duk sanda ta ƙara zuwa gidan nan.
Ke ki iya bakin ki. Dama na gaya miki tun a baya zan ƙara aure. A addinance ma an ce ma auri mata huɗu.
Okay?
Eh.
Abin da kake so ka gaya min kenan?
To me kike so in gaya miki?
To bari in gaya maka ji. Wallahi kayi ƙarya. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Ai aikin gama ya riga ya gama. Kin gani fa ba zan saki ki kuma aure ne sai na aure ta na kata gidan nan. Idan kika ɗauki kafa ki kika fita wallahi ba da yawuna bane.
Abin da ka faɗa kenan?
Abin da na faɗa ma kenan.
To wallahi baka isa ba. Za a yi ko bi babu.
Ai ko kukan jini zaki sai na aure. Wallahi. Bi babu da wa za a yi, da ni da ke ko da ita?
Da ni da kai da ita.
A to ni da ma ai na fi ƙarfin ki, ita kuma zan aure ta.
Abin da ka ce kenan? To mu je ɗaki.
Ban samu ba. Gacin yau na gobe ban samu ba. Wata goma ban biya kuɗin haya ba. Jarabta rabu na gani na.
Wallahi ni fa jina ne, ni fa zan bar garin nan. Wallahi zan bar garin nan. Eh, abin yayi zafi. Wallahi ba zan iya.
Yawa.
Ba san da zuwa.
Na ba za a amsa sallama ba. Kai dai Ahmad, duk inda mutunci yake baka san shi ba. Baka san muhimmancin alƙawari ba. Ya muka yi da kai? Ka ce in ƙara ma wata ɗaya, sati ɗaya, an kai wajen wata 2 yanzu baka ba kuɗi ba.
Alhaji, wallahi ba kuɗin ne.
To.
Ba kuɗin ne, Alhaji.
To yau dai na zo da wa'annan. Yau kayan ku zai fita waje yanzu yanzu nan.
Haba Alhaji.
Ƙarya kake, Malam Mudi. Wallahi baka isa mu bar gidan nan ba.
Ke?
Saboda ka'idan gidan haya ma sai mutum ya kai wata 6 sannan ake bashi notice. Saboda haka wallahi ba za mu bar gidan. Na ku fuskanci Malam Mudi fa ba ka fa da mutunci fa.
Ke baki da kunya fa. Baki da kunya fa.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da ita.
Da ke nake da mijinki nake fa.
Ka yi haƙuri.
Ai abin da kai da mijina ya shafe ni.
To shikenan.
Ka yi haƙuri Alhaji.
Eh?
Kin ga Maryam, dan Allah koma ciki kawai, ki koma ciki.
Ni wallahi da ka bani na bashi amsa
Koma ciki, koma ciki.
Lallai.
Alhaji, dan Allah ka yawo.
A yau kayan ka zai fita waje. Ai ba wani bancin haƙuri ai. Eh? To, a bani kuɗin. Za ka ban kuɗin ne?
Haba Alhaji, mutumin da yake ƙoƙari kafin shekara yake zuwa yake biyan ka kuɗi, dan ya samu jarabta, ai ya kamata ka mai uzuri.
Kai, ba abin da ya shafe ni fa. Wannan kuɗi fa na dogara da Allah, na dogara da kuɗin gidan hayan nan ne. In ba ga haƙuri na ba, ba za a ga laifi na ba. A bani kuɗi ko kaya ya fita waje.
To wai kuɗin shekara nawa ne yake binka?
Wata 10 ne.
To, yawa.
Ka amma ka ji kunya wallahi.
Ko dai kai ne ka ji kunya, ka biya shi ma mana.
Wata 10 kacal.
Eh, ka talle.
Talauci sauƙinsa ban samu ba. Gacin yau na gobe ban samu ba.
Arziki ƙarya ne. Shi yayi nasa mana in gaskiya ne.
Ka ban kunya wallahi.
Na yi. Kai, kaga, ku shiga ku.
A a a a a.
A'a, malam, me yake faruwa haka?
Eh, ina bin sa kuɗi ne.
Kuɗin me haka kawai akan wani kuɗi zaka zo ka tara ma mutane unguwa gabaki ɗaya haka?
Eh, to ina ruwanki? Ba shi nake bin sa, ya ƙi biya na kuɗin haya.
Ahmad, me yake faruwa?
Na'am. Kuɗin hayan nan da na gaya miki shekaran jiya ne, wallahi ban samu ba, shine ya zo da wa'annan wai sai mun tashi.
Shikenan akan kuɗin haya zaka zo ka tada hankalin mutane a unguwa?
A kan ni?
Nawa ne kuɗin gidanka?
Eh? Kuɗin haya fa nake magana, kina maganan kuɗin gida.
Ba abin da nake nufi ba kenan, ni ba kuɗin haya nake nufi ba, gabaki ɗaya gidan nake nufi, nawa ne kuɗin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin gida na miliyan 7 ne da rabi.
Akan miliyan 7 shine ka zo zaka ɗaga wa mutane hankali?
Arziki ƙarya ne?
Ba na account number.
Eh?
Me ya account number kuma? Ai ni ki bani kuɗi kawai a hannu shine, ba ruwana da wani abu shine magana.
Kana nufi banki baka ajiye a banki ne, Alhaji?
Ina ruwana da wani ajiya a banki to.
Ahmad, zo mu je yanzu nan ka tawo mishi da kuɗin shi.
Na'am. Alhaji, ka sai da gidan? Ka siyar mata?
Na sayar.
To bar ƙofar gidan nan.
Ai ba a biya ba.
A to a yanzu za a biya ka.
To mu je a biya din mu je.
To mu je, mu je. Kai, ku tashi ku bar.
Batu na sata sa taɓa ku daina ba.
Salamu alaikum. A Maryama. To ki sake fuskan malaki dariya, abin alheri na zo miki da shi. Kin ga yanzu duk girman gidan nan ya zama namu. Ina yarinyar nan da take zuwa gurin ki take lalle wanda zan aura, wallahi ta siya mana gidan nan. Ga gidan ma wallahi. Ita ce takardar gidan ke. Ki duba ki. Kai. Alhamdulillah. Ke? Wace irin jahila ce ke iya mara mutunci? Abin alherin ya same mu in kawo miki kiyayya ga? Kina da hankali kuwa? Kina shan wani abu ne? Kishi hauka ne? To bari ki jin gaya miki, wallahi ina barin ki ne saboda ina ganin darajar iyayenki, da ba dan haka ba da tintin na yi fata fata da ke na kore ki a gidan.
Amma wallahi kayi asara. Har kana shigowa cikin gidan kana fara'a, kana jin daɗi akan cewa an siya maka gida ko? To wallahi tallahi a cikin gidan nan na dinga tada maka da hankali kenan. Na dinga maka bala'i da masifan da ba za ka iya fita ba. Kuma wallahi tallahi ka bar kwanciyar hankali a cikin gidan nan kenan. Bar in gaya maka gaji.
To bari ki ji, in na shiga tashin hankali ke ma kin shiga tashin hankali, sai ma kin fi ni shiga.
Ba tashin hankali da zan shiga saboda kai ka ta'allaka mace ce za ta siya maka gida har kana fariya. Ka to bari in gaya maka, kafin wannan matan ta siya maka gida sannan na ci da kai, na tufatar da kai, sannan na ci da ɗanka. Saboda haka na maka komai kuma na gama maka komai, bari in gaya maka.
Idan ko hankali na bai kwanta ba, ke ma naki ba zai kwanta ba wallahi a cikin gidan nan.
Ka samu sara, abu kaɗan na maka sai ka dinga zubga min mari a fuskata ko? To na rantse da girman Ubangiji baka isa ba. Na rantse da Allah.
To Rama, Rama.
Ai ba a koya min a gidanmu ba.
To sannan uwata da ke ni, uwata da ke ni.
Akan me zan da ke ka? Ni ne na gaya maka ga kunya.
To uwata mana sai ki da ke ni ai. Wallahi idan sai na babban laki wallahi banda ki ina ganin darajar iyayenki. Dan banza zancen wofi, abun kunya a kaina aka fara dan mutum ya siya maka halal ne. Halal ne ba haram ba ne.
Ka siya min gida na jin murya. To na dinga tada maka da hankali a cikin gidan nan kenan, wallahi ka bar zaman lafiya a cikin gidan nan. Sai na tada maka da hankali ka dinga fuskantar barazanar masifa da bala'i a cikin gidan.
Kuma yau ba ce fa ne wallahi sai dai ki ci garin kwaki.
Namijin hotiyo sai dai kai ne zaka sha garin kwaki, amma ni na san me zan ci a gida, kuma ɗanka zaka zo ka ɗauke shi. Kawai na kun san me yake ɗaga min hankali? Me yake damuna? Wai ba ku da labarin cewa wai Z baby ita ta siya ma Ahmad wannan gidan? Kin san ko wannan abun babban abin tashin hankali ne? Na rasa ina zan sa kaina.
Har ta siya mai gida? Gaskiya kan mata akwai su da kisissina. Gaskiya wannan lallen Ahmad kika ma, ba ke ba.
To ai kuwa Maryam, in dai gaskiya ne ya kamata mu tashi a tsaye. Dan ni gani nake har in dai Ahmad ya auri Zainab, to gaskiya Maryam sai abin da Allah ya yi.
Yanzu kun san me nake so da ku? Dan Allah dan Annabi ku taimaka ku bani shawara. Wallahi kuka bani shawara, kowace irin shawara ce, ke hatta gurguwar shawara kuka bani, wallahi tallahi ni zan ɗauke ta. Saboda me? Ina cikin wani hali da tashin hankali.
Ku dakata. Wai ni ban ga waya ta a gidan nan ba.
Wani irin baki ga wayan ki ba?
Dakata dan Allah dan Annabi. Mu gidan nan ba barawo ba a mana sata, saboda haka kar ki kala ma kowa shari a cikin gidan nan. Idan kin san zaki dinga shari ki daina zuwa, saboda dubin ki suna zuwa lalle gidan nan.
Ah, ku dakata, ku dakata. Ina da malamin da za a kira shi yanzu yanzu nan, sha yanzu magani yanzu, idan dai har da gaske ne maganar satan waya a cikin gidan nan. Duk wacce ta ɗauki wannan wayar a cikin mu ya ta yi kamar za ta yi hauka.
A dakata. Normal. Ai cuwa-cuwa ba sata ba ne. In mai shi ya gani sai a bashi kayansa.
La, amma an ji kunya wallahi. La.
La ilaha illallah.
Dama ke marauniya ce?
Normal is perfect.
Amma an yi kyan ɗan maciji.
Wallahi tallahi kin yi asara. Wannan ita ce wai taki?
Waya ta ce wannan.
Ita ce.
Amma wallahi kin ji kunya, kin yi kyan dan maciji.
An yi kyan ɗan maciji.
Ashe dama ke barauniya ce muke zama da ke a gidan nan? Wallahi kam sai a daina zuwa lalle ma a gidan nan tun da sace-sace aka fara yi.
Ba gwara ni sata nake yi ba, amma masu auren Habuja fa.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
A wannan da su kuke ba da mu ba. Mu da lalle ne.